Waɗannan su ne tambayoyi da ya kamata mu faɗa, amma takardu guda uku da suke hannuna, wannan wai tambaya yake, shin malam ka haɗa iri da Fulani? Ko me zai ci riba a cikin wannan fatawar? Dan idan wani ya ganka sai ya ɗauka 100% kai ba Fulatani ne. Wannan kuma ya ce Allah ya bani haihuwa, na yi maka, na sawa yaron sunanka, ina fatan kai masa addu'a ya zama kai. Ni addu'a da zan masa, Allah sa ya fi ni. Ku ce amin. Yawwa, wa Allah sa ya fi ni. In ya zama ni ai ya ci baya da yawa, amma ya fi ni ai shine abin da ke ci gaba. Allah sanya albarka a gare shi, duk waɗanda Allah ba su haihuwa Allah sa musu albarka. Wannan kuma yana neman aure, abin ya cije shekara da shekaru, yake roƙon fatiha. Abin nufi da yake roƙon addu'a, ba a ce ai mun fatiha, kawai ka ce ai maka addu'a. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya baka aure kuma ya baka mace ta gari. Ubangiji ta'ala ya yanke wahala da ka daɗe kana sha wajen neman auren, kuma Ubangiji ta'ala ya yanke gafin gaurantaka da kake fama da shi. Allah baka mace ta gari. Almar'atu salihah wanda manzon Allah ce in ka kalle ta kai farin ciki, in ka yi mata umarni ta bi, in baka nan ta zama tana gadin dukiyarka da kanta a madadinka. Muna fatan Allah baka irin wannan matar. Allah sa jinkirin ya zama maka alkhairi. Maganar cewa ina da dangi da Fulani, wannan ta sa sai da na bugawa wata yaya ta wadda muke, ita kadai ta rage wadda muke uwa ɗaya uba ɗaya, kuma ita ce gaba da ni, kuma ita ta fara rubuta min allo, irin allo an baki wozal, ita ta fara koya min rubutu. Sai da na buga mata waya da ce wai muna dangi da Fulani, dan ta fi mu zumunci, ita za ta iya lissafa kakanninmu har na shida har na bakwai duk ta riƙe su.
Ya shafi makani ko gwaza, wato kaga wannan babu zakka dankali ko na gida ko irin wanda muke cewa dankalin turawa, dukkan waɗannan babu zakka a kansu don ba a iya taskance.
To ta faɗa min cewa eh mu ɗin kamar ɓangarori guda uku ne: Hausa, Fulani, bare-bare.
Amma rogo wanda za a busar da shi ya bushe a rinka auna mudu mudu ko kwano kwano, a rinka yin buhu buhu da wanda ba a fitar musu.
A ƙyale bakin a haka ba fassara, haka na faɗa mun. Kuma ta yi mun bayanin ta yadda aka yi muke dangantaka da Kanuri, ta yi mun bayanin yadda aka yi muke dangantaka da Fulani, kuma ta yi wannan na Hausa kan ba sai ta yi mun bayani ba, na san ta yadda muke dangantaka da Hausa, amma dai ta wannan ɓangaren ne.
Wato dai dukiyoyi da ake fitar ma zakka, na farko akwai dabbobi. A cikin dukkan dabbobi ba a yin zakka sai dabbobin da ake kira al'an'am, wato tumaki da awaki da shanu da raƙuma, waɗannan kaɗai ake fitar da zakka.
Saboda haka kake na ban zama ba Fulatani tsantsa 100% ba kamar da ka rubuto.
Amma idan mutum yana da dawakai, yana da jakai, yana da alfadari da sauran dabbobi, yana da tantabaru, yana da zabi,
A ba Fulate ba Fulate, Bahaushe Bahaushe, Kanuri Kanuri. Mun an tambaye sai ko
sai dai yana da su ya
Ubangiji ce wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su game da abin da suke faɗa na baka, alaƙarsa da abin da ke cikin zukatansu, ko abin da suke faɗa na ɓatanci game da kai, kamar faɗinsa cewa huwa uzun, ko wata magana makamanciyar wannan da za su faɗa maka ko da za ka su faɗa wa sahabbai, inda za ka ce me yasa kuke faɗin irin wannan zance, la yaqulunna, da sai kaji sun ce inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, sani dai kadai mu dai mun kasance nakhudu, muna kukkutsawa ne, muna hira cikin zantuka dan matafiyi ya ɗaukewa kansa kewa, ga doguwar tafiya, to idan ana hira sai ka ji baka jin kewa. Tastahzi'un, kuke wa izgili, yanzu Allah ne abin wasan ku, manzon Allah shine abin wasan ku, ko wata aya cikin ayoyin Alqur'ani, wani hukunci cikin hukunce hukunce na addinin musulunci shine za a mayar abin hira da wasa, abin da matafiya ke cinye tazarar tafiya idan suna tattaunawa suna dariya game da shi. Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru, kar ma ku ce za ku ba da uzuri ko hanzari. Al-i'tizar shine izalatul mawjida, ƙoƙarin kawar da damuwa a cikin zuciyar wanda ka faɗa wani abin da bai masa daɗi ba. Kana son ka kawar da wannan damuwar sai ka ce ai da wasa nake yi, ba da gaske nake ba. Allah ce kar ma ku ce za ku ba da uzuri, kar ku ce za ku ba da hanzari. Kad kafartum ba da imanikum, kun riga kun kafarta bayan ku da kun yi imani. In na'fu an ta'ifatin minkum, in har mun yi afuwa game da wata tawagar cikin ku game da abin da suka faɗa, nu'azzib ta'ifatan, to lalle sai mun yi azaba ga wata tawagar cikin ku, bi annahum kanu mujrimin, saboda sun kasance kafirai, sun kasance masu ijrami. Domin al-ijram shine irtikabul jarima ko irtikabul jurmi, al-jurmu kuma shine az-zambul azim, babban laifi. Da haka ba wani uzuri da za ku yi. Wato wannan tattaunawa da suke yi sai ta jawo musu wannan. Ibn Jarir Tabari ya ruwaito hadisi da sanadinsa har zuwa ga Zaid bin Aslam, ya ce anna rajulan min al-munafiqina qala li Auf bin Malik fi ghazwati Tabuk.
Yanzu kamar abin da ya shafi doya, naira dankali ko gwaza, wato kaga wannan babu zakka a dankali ko na gida ko irin wanda muke cewa dankalin turawa, dukkan waɗannan babu zakka a kansu don ba a iya taskance.
Wato wani mutum cikin munafukai ya faɗawa Auf bin Malik a lokacin da ake cikin yaƙin Tabuka, ya ce malikur ra'ina haula'i, wato a tafiyar yaƙin Tabuka, ya ce malikur ra'ina haula, Waɗannan wani irin makaranta muke da su?
Amma rogo wanda za a busar da shi ya bushe a rinka aunawa mudu mudu ko kwano kwano.
Yana nufin sahabbai. Wani irin makaranta muke da su? Arghabuna butunan, sun fi kowa kwaɗayin cika ciki da abinci. Wa akzabuna alsinatan, sun fi kowa ƙaryar harshe. Wa ajbanuna inda liqa, sun fi kowa tsoro lokacin da aka je fagen fama. Fa qala lahu Auf, sai Auf bin Malik ya ce kazabta, wallahi ƙarya kake. Kace wai sahabban manzon Allah mu ɗin nan wai aikin mu kawai da hidimar mu ita ce mu ci abinci, aikin mu kawai da hidimar mu ita ce mu yi ƙarya, sannan mu din wai matsorata ne. Ƙarya kake, walakin naka munafiq, munafunci ne yasa ka faɗi wannan kalma. La ukhbiranna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na baiwa manzon Allah labarin abin da kake faɗa. Fa zahaba Auf ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam li yukhbirahu, sai Auf ibn Malik ya garzaya wajen manzon Allah dan ya je ya bashi labari. Zuwan sa ke da waya, fa wajada alqur'ana qad sabaqahu, sai ya samu alqur'ani ya riga shi zuwa. Wala in sa'altahum la yaqulanna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Qur'ani ya riga shi zuwan cewa in ma manzon Allah ya tambaye su to ga abin da za su faɗa. Qala Abdullah Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar ya ce fa nazartu ilayhi muta'alliqan bi hiqbi naqati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam tankubu hijara. Sai kawai na hangi wannan mutumin dan tsabar munafunci ya je ya riƙe ragama ko madaurin dabbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake haye, har ma kura tana hawa kansa dan munafunci, wai shi yake jawa annabi dokin da yake kai ko dabbar da yake kai. Ya kulu yana cewa manzon Allah inna ma kunna naqudu wa nal'ab, wallahi manzon Allah da wasa muke lokacin da muka faɗi wannan magana, kawai dai muna tattaunawa ne, shine naqudu, muna tattaunawa ne irin tattaunawa da za ta sa ba za mu ga nisan tafiya ba. Matafiyi idan nisa yi nisa yakan samu kansa cikin kewa, so muke mu kawarwa da kanmu wannan kewar. Innama kunna naqudu wa nal'ab. Yana faɗin wannan magana fa yaqulu lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kuma yana cewa da shi abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Shi kuma sai ya sake maimaita wallahi da wasa muke. Sai manzon Allah ce abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum inna afu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Lafazin ta'ifa yana ɗaukar ma'anar tawaga ta mutane, sannan ko mutum ɗaya na yana kiransa ta'ifa, mutum biyu ma ta'ifa, adadi mai yawa su ma ta'ifa. Da Allah ce wala yashhad azab ta'ifa cikin mummunai wani adadi su halarci inda za a yi haddi din akan su, dangane ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Kaga lafazin ta'ifa ana nufin wani adadi na mutane, an gane ko? To sannan ta'ifa mutum ɗaya shi ma ana kiransa da suna ta'ifa. Sannan taro da yawa ta'ifa, wa in ta'ifatan min al-mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah. Da haka a nan gurin an nuna cewa ta'ifa guda biyu ce tasu, wata tawaga daga cikin su za a yi musu afuwa, wata tawaga kuma za a yi musu azaba. Yadda riwaya ta nuna daga wajen sahabbai da tabi'ai, mutum biyu ne cikin munafukai suka riƙa tattauna maganar, suna zagin sahabbai din na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin munafukai suna zagin sahabbai, ɗaya kuma wanda shi sahabi ne mutumin kirki, waɗansu kuma suka ce a'a da yana tare da munafukai amma daga baya tuba, shi bai tattauna ba, amma idan suka tattauna suka yi magana suka yi magana sai yayi dariya, idan suka yi magana suka yi magana sai yayi dariya. To shine daga baya da ya ji an ce abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, shi bai tsaya ya je ya ce ni da wasa nake ba, sai ya tuba taubatan nasuha. Sai Allah ce to shikenan inna afu an ta'ifatin minkum nu'azzib ta'ifatan bayan an ce la ta'tazuru game da su waɗanda ba su tuba ba, kad kafartum ba'da imanikum, sai aka ce inna afu an ta'ifatin minkum nu'azzib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin, ko in yu'fa an ta'ifatin minkum tu'azzab ta'ifatun bi annahum kanu mujrimin. In har an yi wa waɗansu afuwa, wa waɗansu ba za a yi musu afuwa ba. Mutum ɗayan nan wanda ya ce shi ya tuba bai tsaya yana ba da hanzari bai ce na yi laifi manzon Allah na tuba daga yau ba zan ƙare ba, ba zan ƙare ba, shi yasa aka ce sai aka yi masa afuwa. Amma su wancan da suka je suna ba da uzurin ƙarya sai aka ce san san ba za a karɓa ba, la ta'tadiru kad kafartum ba da imanikum. Da wannan ne Ibn Hazm az-Zahiri yake cewa dukkan mutumin da ya raina Allah ta hanyar raina wani suna cikin sunayen Allah, sifa cikin sifofinsa, ko ya raina manzon Allah ko wani annabi cikin annabawan Allah, ko ya raina wani mala'ika cikin mala'iku ya masa kallon raini da kallon wasa da wargi, Ko ya raina wata aya cikin ayoyin Alqur'ani ko wani hadisi cikin sahihan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa tabbas ya kafirta, ya bar addinin musulunci.
Kwano kwano, a rinka yin buhu buhu
In har yana son musulunci, sai sake dawowa sabo fresh daga fari, sannan ya tuba yayi nadamar abin da yayi na raina ayar Alqur'ani ko raina hadisin manzon Allah ko yi wa manzon Allah dariya ko wata sifa da manzon Allah zo da ita kamar yadda abin wargi, ko wata aya cikin Alqur'ani kamar yadda ita abin wargi. Wannan kan ɗaya ne daga cikin abin da ke kai mutum kafirci. Allah ya tsare mu.